أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu cikin wannan lokaci mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana da kyakkyawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Yan uwa, na farko abin da nake so in ce shine lallai yan uwa masu da'awa sai kun tashi tsayin daka, sai kun tashi tsayin daka. Wato wayannan mutanen 'yan ɗariƙu, wallahi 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 suna nufin su rushe addinin Allah ne, suna nufin su rushe addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Da haka sai kun tashi tsayin daka gurin faɗakar da al'umma, gurin janyo hankalin al'umma, gurin nuna wa al'umma hanya ta daidai. Wayannan da kuke kallon su, waɗanda muke rayuwa da su, galibin su ƴan dakon ɗariƙan ne, ba su san ɗariƙan ba. Shi yasa in muna magana ƴan ɗariƙa ba da su muke ba. Ya ishe ka cutarwa, ya ishe ka ɓata, ya ishe ka taɓewa a ce baka iya lazumin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama na safe, amma ka iya na ɗariƙar Tijjaniya. Wannan taɓewa ne wallahi. Kashi 100 in ka ware 99.9 na 'yan ɗariƙa, wallahi ba su iya lazumin manzon Allah ba, wallahi ba su iya ba, ba su ma san yanda ake ba. Rashin sanin yanda ake yi ne ma ya kai su suka karɓi na Shehu Tijjani. Wallahi ba su san me manzon Allah yake karantawa da safe ba, ba su san ƙafa nawa yake karantawa ba, kwata-kwata ba su sani ba. Shi ya kai su ga karɓar na ɗariƙa. Wanda wannan ya ishe ka taɓewa, kana da awon musulunci, kana da awon san manzon Allah, amma ka kwashe kayanka daga gaban manzon Allah ka kai gaban wani wanda ba a san shi ba cikin musulunci. Sannan yanda suke ɗaukan zantukan shehunan nan, wallahi kamar zancen Allah haka suke ɗauka. Kai, yanda suke ɗaukan maganar shehunan nan, ko zancen manzon Allah wallahi ba sa ɗauka haka. Yanzu zan danna muku wannan dattijo abin tausayi. Dattijo, ga ka da karatu baba, ka shagaltu da wa'annan littattafan na fiqihu, wanda wa'annan littattafan na fiqihu shehunan nan ba su suka koya ma ba. Kuna ma faɗi wai su malaman gyaran zuciya ne, haka suka yaudare su. Shi yasa zaka gani babu littafi ɗaya na tsarki da Shehu Tijjani ya wallafa, babu. Amma 'yan ɗariƙa saboda sun raina wa kansu hankali sai su ce ya gagari malaman duniya. Dame dame ya gagari malaman duniya? Yanzu zan sa muku wannan dattijo. Wallahi baba, da ka fita harkar su baba, ka tsaya karatun fiƙiwunka da ya fi ma. Amma baba, ka maƙale wa wa'annan, sa'annan kuma kana kawo zancen su, kana nunawa kaman ma zancen Allah ne, a lokacin da kuma kuna ƙaryata hadisan manzon Allah in ba su yi muku ba. Tsaya ku ga in danna muku wannan dattijo. Allah ya sa baba ka gane, Allah ya sa baba ka gane. Amma waɗannan mutanen sun muku wankin ƙwaƙwalwa. Kafin a farga sun sa ƙima da daraja da matsayi na shehune a cikin zukatan al'umma. Wallahi kafin a farga, kullum in aka tashi, kafin a faɗi daraja da matsayi na Allah, an faɗi na shehu sau 10. Kafin a ambaci matsayi da daraja na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi an ambaci na shehu ne 10. Shi yasa a lokaci ɗaya sai suka yi mutane wankin ƙwaƙwalwa.
Za su iya ƙaryata hadisi, amma ba su isa su ƙaryata magana cikin Jawahirul Ma'ani ba, komai muninta wallahi. Komai muninta magana cikin Jawahirul Ma'ani. Shi yasa ni ina faɗi kuma wallahi tsakani da Allah haka fahimta ta take. Eh, haka fahimta ta take. Yanda 'yan ɗariƙa suka ɗau littafin Jawahirul Ma'ani, to kamar yanda musulmai suka ɗauki Ƙur'ani ne a wajensu wallahi. Kuma duk wanda ke son Allah, ke son gaskiya, zai yadda da wannan gaskiyar maganar da na faɗi. Dan Allah, ka taɓa gani inda 'yan ɗariƙa suka ce nan cikin Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani kuskure yayi? Kai ka taɓa gani sun ɗauko wata magana cikin Jawahirul Ma'ani sun ce nan Shehu Tijjani bai faɗi daidai ba? Kai ka taɓa gani? Amma sukan iya ɗauko Bukhari ko kuma Muslim ko Sunan Tirmizi ko Ibn Majah ko Sunanin Nasa'i da dai sauransu su ƙaryata, su ce wannan hadisin bai yi ba, saboda sun auna da ƙwaƙwalwarsu. Amma duk munin magana cikin Jawahirul Ma'ani wallahi sai sun tabbatar da ita, ba su taɓa ƙaryatawa ba, saboda an musu wankin ƙwaƙwalwa, an musu wankin ƙwaƙwalwa, tunaninsu kawai wa'annan shehunan ba Allah ba, ba manzon Allah ba. Yanzu da Allah ku tsaya in danna muku abin da baba yake cewa. Wallahi da na ga baba tausayin baba na ji. Da Allah ku tsaya, tsaya kuma ku gan shi, dattijo bawan Allah, ka bar wa'annan mutanen.
Ai nan gaba Bari in gaya maka, ko muna da rai ko ba ma da rai, wahabiyanci sai ka neme shi ka rasa.
Dattijo bawan Allah, ka bar su. Tsaya ku ji.
Ai nan gaba, bari in gaya maka, ko muna da rai ko ba ma da rai, wahabiyanci sai ka neme shi ka rasa. Ai shafewa zai. Dama Turai ta yamma ce ta kago shi, to ita ma karewa za ta yi, karewa za ta yi. Ba wai ni na faɗa ba, Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin tafsirinsa, fi riyali tafsiri, ya ce Turai ta yamma za ta kare. Aka yi faɗa, Shehu ya faɗa.
To yanzu dan Allah, yanda baba ya ɗauko wannan salon zancen, ai kai sai ka zaci Allah ne ya faɗi ko manzon Allah. Yanda ya ɗauko salon zancen, saboda ai shehunan suka sa a matsayin Allah, saboda ai shehunan suka sa a matsayin manzon Allah. Kai ka zaci cewa aya Alƙur'ani baba zai janyo, sun wa jama'a wankin ƙwaƙwalwa, wai haka shehu ya faɗi. Ka ji fa, kamar dai yanda ake cewa in manzon Allah ya faɗi abu zai afku, sai malama su yi wata ibara sai su ce khabaru sadiqi la yatakhallaf, labarin wanda yake da gaskiya Annabi Muhammad baya sabawa. To kaga yanzu shehu a matsayin manzon Allah, kai ka zaci baba aya zai janyo, wai shehu ne ya faɗa, saboda an riga an musu wankin ƙwaƙwalwa, an sa matsayin shehu a matsayin manzon Allah, an sa matsayin shehu a matsayin Allah. Wallahi ni na ɗauka da baba ya karkace aya Alƙur'ani wallahi zai janyo, wai shehu ne ya faɗa. To waye shehu? Baba, waye shehu? Shehu ya san gaibu ne? Za kuma ka ji abin da baba zai faɗi a gaba. To shi yasa sun riga sun wa al'umma wankin ƙwaƙwalwa. Shi yasa a iya taɓa Allah ka ji shiru, a iya taɓa manzon Allah ka ji shiru, ana taɓa shehu zaka ga sun garzayo maulana maulana, sun tada hazo, saboda an riga an musu wankin ƙwaƙwalwa. Shehun nan ne ke cikin ƙwaƙwalwarsu ba manzon Allah ba, shehun nan ne ke cikin ƙwaƙwalwarsu ba Allah ba. Haka yake cikin Kitabun Riba: الشيخ للمريد في درجة لا إله إلا الله محمد رسول الله، فإيمانه معلق به، وكذا سائر أموره الدينية والدنيوية. Aka ce matsayin shehu a wajen muridi, kai muridi, shehu matsayinsa a wajenka yana matsayin Allah ne da manzan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka ce fa imanuhu mu'allaqun bihi, imanin ka kai muridi yana ɗamfare da wannan shehu. Waye ɗamfara imanin wani ga wani ƙato? Waye? Ba ga Allah ga manzan Allah ba, waye? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Shi yasa sun musu wankin ƙwaƙwalwa. Allah ya faɗi sa iya ƙaryatawa, Manzo Allah ya faɗi sa iya ƙaryatawa, amma in shehu ya faɗi dole su yadda. Kai ka zaci cewa baba aya zai janyo, wai shehu ne ya faɗi. Ka ji fa, shehu ne ya faɗi. Kenan khabaru sadiq la yatakhallaf. Kaga yanzu baba ya sa shehu a matsayin as-sadiqul masduq, matsayin Annabi Muhammadu. Tsaya kuma ka ji abin da baba zai ce. Wai wahabiyanci sai ya karye. Wahabiyanci fa a wajensu shine kin yadda da shehu, yadda da Annabi Muhammadu, ƙyale zikiran shehu, rungumar zikiran Annabi Muhammadu shine wahabiyanci a wajensu. Kana cewa za ka yi koyi da Annabi Muhammadu, to kai ɗan izala ne. Eh, kana cewa ka bar shehu, kai ɗan izala ne, haka suke. Kana cewa baka haɗa hanya da shehu ba, to kai ɗan izala ne. In dai za ka yi koyi da Annabi Muhammadu, kai ba wahabiye ne. Mu yanzu ɗin nan ai muna lazimi. Mu yanzu ɗin nan ai muna la ilaha illallah. Mu yanzu ɗin nan ai muna son manzon Allah, amma shehu ne mu ya zo da wa'yansu ƙarere muka ce ba mu yadda ba. Muka ce sam, manzon Allah ya cika saƙo, ya gama duk bayanin abin da zai shi ya faɗi cikin hadisi, mun yi imani mun yadda. Yace ma baqiya shay'un illa buyyina lakum, bai ya ce ba abin da ya saura face an muku bayanin sa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka ce ko da tsuntsu ne ke yawo a sama ke kada fuka-fukansa, inda akwai wani ilimi a cikin hakan face Annabi Muhammad ya ambata mana wannan ilimin. Hazza ne yake practical manzon Allah ya nuna, ya gama komai, ba mu da buƙatar wani shehu ballantana ɗariƙarsa. Lazumin safa na manzon Allah ya ishe mu, ba mu da buƙatar na kowa. Shine to wahabiyanci a wajen su. Tsaya ka ji abin da baba zai ce. Wallahi na zaci baba Alƙur'ani zai janyo ko hadisi, wai shehu ne ya faɗa. Shehu ne ya faɗa, haka ji.
Riyadin Tafsiri ya ce Turai ce ba za ta kare, haka ya faɗa, shehu ya faɗa. Saboda haka babu wani abu wanda yake sabo. Ya za ku ga wai suna zagin shehu, to su yi su gama. Bawan Allah in ya faɗi magana ko shekara 200 ko 300, sai kaga wannan magana ta tabbata. Kuma alama ce yanzu gashi nan ai ana gani, ana gani. Sun ba da kuɗi, sun ba da kuɗi, sun ba da media. Kaga ba a ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko ba a ba Shehu Tijjani ba. Su zagi Shehu Tijjani, su zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yi littafi a buga kyauta a watsa. Ga media tasu ce, ko sun zo sun zagi Shehu Ibrahim kuma sun zauna lafiya. To ya za ka yi da man adali waliya faqad adansu bil harbi? Ai da Allah suke yaki. Duk wanda yake yaki da Allah to ya shirya. Dan ka zo misali mutane ne, ka zo ka turo waɗansu mutane sun zo sun kakkashe.
To, wato ‘'yan ɗariƙu kullum abin da yake damuna da ku shine, wato sukan kauce mahallin niza kullum. Yanzu kaga wannan ai hadisin manzon Allah baba ka janyo. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Eh, ai hadisi ne. Eh, hadisi ne ka janyo. To amma yanzu shi Shehu Ibrahim wa ya ce waliyin Allah ne? Ina inda aka ce shi walihi ne? Ka wajen. Zato ne fa, zato ne, rajaman bil ghaibi ne, zato ne, tsammani ne. To ta yaya za ka gina hukunci akan zato har kana ƙoƙari ka halakar da al'umma da zancen wani ko da an soki wani, wanda shi ɗin kuma zato ne? Amma al'umma na musulmai yaƙini ne, mutum musulmi ne yaƙini ne, an ji shi yana la ilaha illallah. To ina Allah ya ce shehu waliyi ne? Sai kuma baba ya janyo hadisi. A mu yanzu ba ma san waliyai ne? Mu yanzu muna ja in ja da waliyai ne? Su waye waliyan to? Su waye waliyan wanda kuka naɗa? Waliyan naɗi suwaye waliyan? Suwaye waliyan naɗi? Ku ne kuka naɗa su, ba Allah ba. Wallahi ba inda Allah ya naɗa su.
Sannan kuma shi wali daman cewa aka yi shi a bishi. Mu fa duk laifin mu fa shine Shehu ya faɗi mu ƙaryata, shine mun zagi Shehu. Shehu ya faɗi mu ce ba mu yadda ba, shine in dai ka ji ɗan ɗariƙa wallahi yana kuna zagin Shehu ne, to ka ƙi yadda da wata magana ta ɓata ta Shehu. To yanzun nan zai ce kai ɗin kana zagin Shehu. Ina muka yi zagi? Muka zage shi muka ce masa bai faɗi ya muka ce ba mu yadda ba. An turo mana shi ne, annabi ne shi? Waye san shi cikin musulunci? Ina sunansa cikin Qur'ani ko hadisi? Waɗanda ma manzon Allah ya yi batun su kun yi watsi da su, kun rufe su da waɗannan shehunan irin su Uwaisul Qarni, duk kun rufe su, kun kama waɗanda manzon Allah bai yi ishara, bai ambata ba, bai yi nuni, bai komai gare su ba, kun naɗa su kawai kun ce su ne. Shi yasa zaka ji fa suna cewa wai in dai mutum ba sahabi ba ne to Shehu Tijjani ya fi shi. Sai ka ji wawa ya ce duk wanda zaka hango ka hango, kowaye ka hango. Ina sayyidu tabi'in Al-Hasan al-Basri, shi ma Shehu Tijjani ya fi shi. Ina Uwaisul Qarni wanda manzon Allah ya ba da labari, har Sayyidina Umar da ya ga 'yan garinsu yayi bincike a kansa, shi ma Shehu Tijjani ya fi shi. Ina su Imamu Malik, shi ma Shehu Tijjani ya fi shi. Wai in dai ba sahabi ba ne, duk wanda zaka hararo ka hararo. Da Allah wannan ba ya ishi mutum taɓewa ba? Kuma abin da yasa baba yake wannan bayanin ko baba yana yi ne haka aka ɗora shi akai, haka suka tarbiyyance su, sa musu tsoron shehunai ba tsoron Allah ba. Kaga dai yanzu ba shi baba yanda yake faɗin wannan maganar, kai ka ce Allah ne ya faɗi, wai Shehu Tijjani ne wannan, Shehu Ibrahim ne ya faɗi. An yi magana kuma ya ce shi waliyi ne, ya dai naɗa kansa a walikantaka dai, ko kuma kun naɗa shi, ya dai naɗa kansa ko kun naɗa shi. Kuma mu abin da yasa kuka gaskiya kana ji mu kuka ga ba mu yadda waliyi ba ne, abubuwan da ya faɗi ne mu gaskiya ba mu yadda da su ba. E koɗa kansa ya ta yi, kuma kuka ta koɗa shi. Yace fa hal absarat aynaka mithli sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fiyudu. Yace ya ƙoshi Shehu Ibrahim ya ce kai, shin idanuwanka biyu sun taɓa ganin iri na kwatankwaci na ni Shehu Ibrahim? Kaji fa ina sahabi ya faɗi wannan maganar? Wani waliyi ne ya faɗi wannan maganar cikin waliyan da suka samu stamp daga Allah? Waye ya faɗi? Fa hal absarat aynaka misli sa'iran, a tafiya ta kai idanuwanka ta taɓa ganin irina? Inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu alfahari. Yace suluki, wai sulukinsa, wa jazbi da jazabarsa, ya ce wal ulumu fiyudu, ilimi ko kwararsa ake, zubo ilimi ake, kwarara yake. A wani baitin ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Allah ya keɓance ni da wani ilimi wanda ba a wajen malama ake karanta shi ba. Kuma wannan ilimin da Shehu Ibrahim ya ce Allah ya keɓance shi da shi ko, wallahi sai ka ajiye Alƙur'ani a gefe, wallahi sai ka ajiye hadisi a gefe, sannan ka cika ka samu wannan ilimin. Shi yasa cikin Kashiful Ilbasa sun yi tafsili, sun yi sharhi na wannan ilimin da Shehu Ibrahim ya ce Allah ya keɓance shi da shi. Suka ce ulum ne wahabiyya, wato ilimai ne wai Allah ya ba wa Shehu Ibrahim na kyauta. Suka ce bai taɓa karanta su a gaban wani malami ba, saboda ƙa'idar su sai ka rabu da Annabi Muhammadu ka koma kana karɓo saƙo daga Allah sannan ka cika. Haka yake cikin Kashiful Ilbas, haka yake cikin Jawahirul Ma'ani. Shehu Ibrahim ya kawo ilami ya akhi waffaqana Allah wa iyyaka anna ar-rajula, suka ce lalle mutum la yakmulu fi maqamil ilmi, baya cika a mataki na ilimi, Hatta ya kuna ilmuhu, har sai iliminsa ya kasance anillahi azza wa jalla. Daga Allah shi direct yake karɓowa, daga Allah ne. Bila wasitatin, ba tare da wasiɗa ba. Manzo Allah wasiɗa ne tsakaninmu mu da Allah. Duk abin da Allah ke so mu ba mu Allah yake gaya ba, Annabi Muhammad Allah ke gaya wa, wasiɗa ne bainallahi wa bain khalqihi. Annabi Muhammadu wasiɗa ne, duk abin da Allah yake so shi yake gaya wa, ya gaya mana. To wannan ilimin su kuma daga Allah suke karɓowa bila wasitatin, ba tare da wasiɗa ba. Kai fassara shine kace ba tare da Annabi Muhammadu ba. Sai suka yi shirin wasiɗan nan, abin da suke nufi suka ce wasiɗan nan min naqalin aw shaykhin. Naqal, alqur'ani naqali ne, naqali ne mutawatiri. Haka sunna, an gane, akwai sunna mutawatira, sannan akwai khabarul ahad. To kaga ita ma sunna mutawatira wata ita qat'iyatu thubuti ce. To wannan sunna mutawatira ɗin nan na hadisan manzon Allah, wannan ilimin babu shi a cikin su. Shine bila wasitatin min naqalin, alqur'ani ba shi, aw shaykhin, ba akwai fiqhu ba, to babu ma fiqhu. Suka ce kai wa man kana ilmuhu mustafadan, duk wanda ilimin sa ya kasance an samo shi ne min naqalin, daga naqali, daga alqur'ani, daga sunna, duk naqali ne. To duk wanda ilimin sa an samo shi ne daga alqur'ani ko hadisi, suka ce fa ma bariha, ba zai gushe ba, anil akhizi, yana kakkarba, anil muhdasat, daga fararrun abubuwa. Suka ce haka zaka ƙara rayuwarka kuma ba za ka je ka samu abin da ake so ba. Karanta littattafai kake kana wahal da kanka, haka suka ce, kana wahal da kanka kana karanta alƙur'ani, ba za ka san Allah ta nan ba. Su hanyar sanin Allah su a ɗaki ake sa ka, shedanu su yi ma wahayi su rikitar da kai, ka fito kana kaga Allah, kayi wusuli, eh, kayi fana'i, kai kaga Allah, ka samu abin da ake nema. Duk wannan kafircin su ta nan suke san Allah, ba ta ko ina ba, ba wai ta alqur'ani ko hadisi suke sanin Allah ba. Su sa tarbiyatul azkar, ta nan ne suke sanin Allah su. Haka suka ce wai Abu Yazid yana gorantawa malaman zamaninsa, yana cewa wai akhaztum ilmakum an ulama'ir rusum mayyitin an mayyitin. Wai ku ɗin kun karɓo ilimin ku ne daga malaman drawing, wai malaman rubuta alkur'ani da hadisi su ne malaman drawing, malaman zane. Ana ulama'ir rusum, daga malama na drawing. Wai yana ce musu kuma wa akhazna ilmana anil hayy allazi la yamutu, mu kuma mun karɓo ilimin mu ne daga alhayyu, shine rayayye, allazi la yamutu, wanda ba zai mutu ba, shine Allah. Wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani, wannan magana tana cikin Kashiful Ilbas. Suka zo suka sa tunanin wa'ansu kattai a cikin kwakwalen al'umma. Shi yasa dukkan ɗan ɗariƙa in shehu ya faɗi abu ko kafirci ne, wallahi sai ya tabbatar da shi, ko akan wa ya faɗi. Wallahi in manzon Allah aka gaya wannan abun, wallahi sai ya faɗi, in dai shehu ne ya faɗi. Nan mun gani Nasir Ado Musa baiti ya janyo na Shehu Ibrahim, amma bai yi tunanin manzon Allah ake gaya wannan baitin ba. Yace fa hawa ubaiduhu, ya ce ai wai annabi ƙarami ne cikin kankani ne cikin bayin Allah, wai ƙarami ne shi cikin bayin Allah, ma'ana kankanin bawan Allah. Wa me ya karanto? Baitin Shehu Ibrahim. Kaga yanzu girman Shehu Ibrahim ya hango cikin kwakwalwarsa, ba wai girman Annabi Muhammad da aka faɗi wannan magana a kansa ba, tunda shehu ne ya faɗi, ko akan wa ya faɗi sai an faɗi. Yasa masu hankali suna ganewa. Baba, ana gane ku. Baba, wallahi shi yasa da zaka bar wayannan mutanen ka koma kana ta karanta karancen fiqiwunka, wallahi da yafi ma. Da yafi ma baba, wallahi. Allah ya kyauta. Kaji wa ya faɗi? Shehu Ibrahim. Wallahi na zaci baba cewa zai Allah ne, wallahi ya faɗi, wallahi.
Ba Shehu Tijjani ba.
Zagi Shehu Tijjani, su zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, a yi littafi a buga kyauta a watsa. Ga media ta su ce. Ko sun zo sun zagi Shehu Ibrahim kuma sun zauna lafiya. To ya za ka yi da man adali waliya? Faqad adantu bil harbi. Ai da Allah suke yaki duk wanda
Wato akwai wani kuma abu da na fahimta cikin maganar baba. Wato sukan sa annabi a ciki, amma ba shine manufar ba, saboda kawai su ribaci hankalin mutane. Ai kaga da kamata yi baba da ya ce ai a zagi manzon Allah, wa iyazu billahi, Allah ka raba mu da wannan, Allah kaka ji yadda mu wannan. To ai kamata yi baba ka yi magana akan zagin manzon Allah din, ka janyo hadisi kan zagin manzon Allah din, amma sai ya janyo hadisi kan waliyai su Shehu Ibrahim. To ana maganar zagin Allah baba, wa yake? Ana maganar zagin manzon Allah baba, wa yake maganar zagin wani Shehu Ibrahim baba? Ai kamata yi kai fana'i kawai kai ma manzon Allah din kawai. To amma da yake shi din kama an riƙe shi ne wani makami da za a yi wa waɗansu sharri, shi yasa idan suka tashi sai su ɗan kara shi. Amma in kana da hankali ka san dalalatul alfaz, za ka fahimci cewa a'a, shewunan ne manufa. To banda haka baba, kai da kace a zagi manzon Allah, kai da kace a zagi manzon Allah, sannan kace a zagi Shehu Tijjani, sai kuma kace a zagi Shehu Ibrahim, to in ka tashi sharhi zaka fasa ka kawo hujja. Ai baba, a zagin manzon Allah ya kamata ka tsaya, tunda ana maganar zagin manzon Allah, wa yake maganar zagin wani kuma? To amma a'a, manzon Allah ɗin su karan kansu sun san ba zagin sa ake ba, in ma zagin ne su ne masu zagin sa. A'a, sun riƙe abin ne makami, manufar shi ne su Shehu Tijjanin ne. Shi yasa da baba ya tashi, a maimakon ya janyo hadisi kan zagin manzon Allah ɗin, sai ya ƙi, sai ya janyo hadisi kan zagin Shehu Tijjani, man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi. To kaga wannan ya nuna ma kawai a'a, sun riƙi manzon Allah ne, ba wai matsayin shi ne manufar ba, a'a, shehune ne manufar, amma shi sun riƙe shi ne wasila, gaya shine su Shehu Tijjani da su Shehu Ibrahim. Shi yasa da baba ya tashi sai ya tarkizi ya kafa akan zagin shehuna, zagin waliyai. Kai Allah, wallahi mun gane ku ta ko ina baba. Baba, Allah ya sa kafin ka koma zuwa ga Allah ka gane mutanen nan baba. Baba, Allah ya sa ka gane, wallahi fatan mu kenan baba. Baba, irin ku su karar da rayuwa kawai can wa'insu su zo su yi musu barin imani, kawai a haɗa ka da ƙattai baba, a raba ka da Annabi Muhammad, a haɗa ka da ƙattai baba. Kawai ka zo kana ta iyu wai waliyai an zagi wali. To waye zagi waliyai? Aka zage su aka ce musu ne su fa in dai Shehu Tijjani zai faɗi ka ce baka yadda ba, to kai ka zage shi. To wace sai ka yadda da maganar Shehu Tijjani? Ma minna illa raddun wa mardudun alayhi. Haka Imamu Malik ya kai, ko da yake ya fi Imamu Malik a wajen ku, tunda wannan yaron na Bauchi da kuke turo shi yake zage-zage ya ce duk wanda zaka hararo in dai ba sahabi ba ne to Shehu Tijjani ya fi shi. Kaga irin su Uwaisul Qarni da manzon Allah ya magana a kansu, Shehu Tijjani ya fi su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga irin su Sayyidu Tabi'ina Al-Hasan Al-Basri, su Shehu Tijjani sun fi su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin su Umar bin Abdul Aziz, su Shehu Tijjani sun fi su. Irin su Imam Malik, wa yake ma batun su? Duk Shehu Tijjani ya fi su. Kai shi kansa Shehu Tijjani in kana da hankali yayi ishara ma ya fi sahabbai. In kana da hankali haka suke sai su wata ishara dan su rikitar da mutane. Dan haka ya faɗi, haka ya faɗi, ya ce laisa ahadun minar rijali, ya ce babu wani daga cikin mazaje. Yace an yasila maqamana kaza kaza kaza. Na manta nan ibara ai magana cikin Jawahirul Ma'ani ne da ya tashi sai ce min asri sahabati ila an-nafikh fi suri laysa fihi man yasilu maqamana. Haka Shehu Tijjani ya ce, ya ce la man kabura wala man sagura. Har da wannan ya ce wannan dinsa.
Yace kai ba wanda fa zai kai matsayin mu fa tun daga zamanin sahabbai zuwa busa ƙaho. To su waye a zamanin sahabban? Sahabbai ne. Yace to duk ciki ba wanda zai kai su matsayin su. Allah ya kyauta. Tsaya mu sa number waya. To shi yasa dai nan wayannan mutanen dole sai muna yi muna haska ku, wallahi. Wallahi sai muna yi muna haskawa. In ba haka ba za ku halakar da al'umma. Eh, ku halaka ku halakar. Allah ya shirye ku. Allah ya sa ku gane. Wallahi son ku miki. Wallahi son ku miki. Eh, wallahi son ku miki. Wallahi in ba da ban muna ganin cewa alal aqal annabin mu ɗaya da ku ba, wallahi da ba mu takura kanmu ba. Son ku muke wallahi. Wallahi sun matallahi son ku muke wallahi. Eh, wallahi son ku muke, saboda nan wayannan mutanen sun gama halakar da ku. Sai ka ji bayani, kai ka zaci aya za a janyo, sai a ce shehu ya ce, shehu ya ce. Aqwalul ulama'i yustadallu laha wa la yustadallu biha. Shehu Ibrahim ya ce shi as-sadiqul masduq ne, amma a dariƙa as-sadiqul masduq ne. Shi yasa akwai hukuncin ma wanda ya inkari ga waliyi daidai yake da wanda ya inkarin annabi, haka kuka ce. Wa man radda da'awata waliyin faqad radda da'awata nabiyyin. Duk wanda ya mayar da wata da'awa ta wani wali, to haƙiƙa ta annabi ya mayar, injuwa injuwa. Sannan in ma mun sallama, to shehunan ku waliyai ne? In ma mun sallama, in ka mayar da wata da'awa ta wani waliyi, kamar daidai yake haƙiƙa, ba shakka ba kwakwanto da awar annabi ka wannan. To in mun sallama ma tasliman jadaliyan, shehunan naku waliyai ne? Zo ku tabbatar mana inda aka yi suka zama waliyai. Zo ku tabbatar mana a ilimance waye naɗa su. Ku ne fa. Ga waɗanda ma duniya duka sun yarda da su, amma su ba kwa koɗa su, sai waɗanda ku kaɗai ne kuka yarda da su. Eh, shi yasa zaka ji hatta a junan su, wancan ya buga wancan, wancan ya buga wancan, wancan ya ce wali na ya tama yayi kaza ya fi kowa, wannan ya ce ai waliyinsa ya take wuyan duk wani wali, qadami hadhihi ala raqabati kulli waliyin kaza. Wancan ya ce min asri sahabati ila nafikh fi sur, duk gaba ɗaya ya take su tun daga zamanin sahabbai, duk ya take wuyan waliyi har zuwa gusa ƙau. Naku ne, ku ne kuke koɗa su. Wallahi dole mu tashi, dole mu tashi. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Eh, Allah ya sa ku gane. Haka za mu taiwa al'umma bayani, haka za mu taiwa al'umma bayani. Ba za mu bari ku halakar da al'umman manzon Allah ba, wallahi ba za mu bari ba. Shi yasa ƴan uwa ku yi haƙuri, za ku ga ba ku gani na, yanayi ne na rashin lafiya, amma bi iznillahi ta'ala duk dai da yake zuwa bayan sallah ya kamata na koma asibiti. Eh, amma in Allah ya yarda, daga yanda bayan sallah ta yi, bi iznillahi ta'ala za a dawo karatu ba kama kafar yaro. Duk wanda ya zo ko ya ishara, an gane, ko ya zo ya faɗi sarihan ya halakar da al'umma, wallahi sai mun haska shi, sai mun haska shi. Kuma mu yanzu fa kada ku ɗauka cewa wai irin jahilan yaran nan wai da suke zuwa suke fitowa suke wannan, wai su ne, a wai su za mu ringa kulawa. A haba da Allah, haba, haba da Allah. Ai ko shewunan naku na wannan lokaci wallahi maleji muke, kuma mu ba malama ba ne, wallahi mu ɗalibai ne. To ba yanda za a yi shewunka yana barna, kai mu tsaya kai muna wannan ɗan kwikwiyo, kai mu tsaya muna wai sauraron ka ai. A haba da Allah. Su karan kansu shehu, su karan kansu shewunan wallahi a haƙiƙa ba sa'annin maganan mu ba ne. A haƙiƙa kawai dai abin da yake muna maleji ne saboda babu wa'yansu sai su, saboda kun ɗaga su, kun sha'ara su, kun nuna sun kai a idan ku suka kai, amma a idan mu wallahi ba su kai ba. Galibin su malaman yare ne, amma sai su zo ana magana addini ko malaman addini suna magana, sun fi kowa kutsowa, sun fi kowa tsomo baki. Shi yasa sai su magana su kwaɓa, amma ku sai ku ringa jinjina musu, kuna ganin ilimi suka faɗi, saboda ku ɗin ba ku san addinin ba, kamar yadda su ma ba su san addinin ba.
Lugha suka karanta, yare suka karanta, falsafa suka karanta. Kaga ba addini ba ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ka ganar da al'ummar Annabi Muhammadu. Shi yasa ga number nan ta kira na sa. Ga number nan ta kira na sa. Jama'a, in na sa number ku ringa kira da wuri. Wani zubin sai na tashi sai kaga kiran wani. Wani zubin sai na tashi sai kaga kiran wani. Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. To ina ganin zan tashi. Allah ya sa mu dace. Na dan haska dai baba ne. Allah ya shirye baba. Allah.